Khalqun qara'tuhu. Kuma haka ɗan uwa musulmi, ɓangaren karatunka yanzu misalin idan ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, wannan lafazin mai hukuncinsa? Lafazinka ne ko na waye? Ha? Alhamdulillah, harshen ka idan ce alhamdulillahi rabbil alamin, wannan furucin waye? Furucin ka ne. Me hukuncinsa? Halitta ne? Furucinka daban, halitta ne. In ya haɗu da ƙur'ani ba halitta ba. Yau akwai shubha, akwai shubha a ciki. Don haka salaf suka ce duk wanda ya ce lafzi bil ƙur'an makhluk, ni furuci na gami da karantar ƙur'ani halitta ne, dan bid'a ne shi ma, ba Ahlus sunna ba. Dan al-lafaz yana ɗaukar furucinka, yana ɗaukar abin da aka furta. To lafazi idan ya ɗauki wannan biyu, to wannan akwai mi iskal a ciki. Dole ɗan wa musulmi mu kore mu kawar da wannan iskal, mu ce in dai lafzuka mi ya haɗu da mi ƙur'ani, wannan wahayi na ba a ce mishi khalq. Amma kai kaɗai yanzu kana ihu a can, wannan ihun ka mi sunan shi? Halitta ne. Amma ka zo alhamdulillah ka ce lafzi bil qur'an makhluq, kai ma dan bid'a ne. Imam Haji salaf suka ce kai ma dan bid'a ne. Dan haka kakka kuskura ka ce lafazina bil qur'an makhluq. Dan lafaz yana ɗaukar abin da aka furta, yana ɗaukar furucinka. To da zaran ya ɗauki biyu, to nan akwai mi? Akwai iskal. Kawar da wannan iskal kurun a ce mi wahayi ne, ba a kiransa mi. To da aka ce wala taqul al qur'anu khalqun qara'tuhu. An gane ko qira'atan wata ruwaya. An gane? Fa inna kalam Allah, dan shi kalamin Allah bil lafzi yudahu, dan bai yiwa ne a bayyana shi a san ma'anarsa sai da lafazi. To da zaran ya haɗu lafazinka, to wannan lafaz ba makhluq ba ne malam. Dan al-lafaz yahtamil lafaz wal malfuz. Eh mana duk yana ɗaukan biyun duka. In kace makhluq ne, to qur'ani makhluq ne. Wannan shubha ce, dole a kawar da ita. Kuna gane? Allah samu gane. Yace wa qul yatajalla Allahu lil khalqi jahratan. Na daga cikin aqida ta gari, Allah zai bayyana a ranar ƙarshe ƙarara ga halittunsa. Gawa zai bayyana? Waye da waye za su ga Allah? Aqidar Ahlus sunna wal jama'a, ba a ga Allah a duniya. Dan hasken Allah idan ya bayyana zai ƙona duniyar gabaki ɗayanta malam. Duk za ta ƙone duniya. Amma a kiyama wata rayuwa ce ta daban malam, wanda idonka yana da ƙarfin da zai iya ganin hasken Allah ba tare da ya samu illa ba. Haka kiyama wata rayuwa ce malam, wanda ba wanda ya san haƙiƙaninta sai Allah. To aqidar Ahlus sunna wal jama'a, ana ga Allah a gurare kamar haka. A guri uku za a ga Allah idan an je kiyama. An gane? Farko a filin mahshar, Allah idan ya zo raba mai hisabi, za a ga Allah wannan guri. Allah ya ce wa yawma tashaqqaqu as-sama'u bil ghamami, Allah ya ce wa nuzzila al mala'ika tanzila. Idan an tashi da kabari za a yi wani tsayuwa na shekara 40 wanda mutane za su shiga cikin wani halin da ba shi ba ne, hali mawuyaci. Dan haka fa Allah yake ce ma al'umma ku ji tsoron abin da yake gaban ku fa. Wallahi gaba ko ka je da shiri akwai ababen tsoro malam. Annabi yake ce kabari, ya ce ban taba ga abu mai firgitarwa kamar kabari. Banda kabari matsayi wanda za a yi na qiyama kamun a shiga hisabi malam, shekara 40 malam ana tsaye, ana ɗayar kawunan sama, maza da mata fa duk tumbur. A lokacin da in ka tuna kai zindir ne, ka tsira, ka tsira. Ai ɗan adam in ya tsorata malam, ha? Wani mutum ne aka zo aka same shi ya ji tsoro, ya shiga cikin wannan itacen tsidau'in mai bala'in ƙayi wannan. Su mutanen da suka zo sun yi mamaki, ya aka ya shiga, ga can tsakiya suka gan shi, hudo shi kasance aiki, ya aka ya shiga, shi ma bai ga ƙofar da ya shiga, kurin ya gan shi tsakiya kawai. Yanzu kamar nan muna tsaye bakin ƙofar nan, in aka yi wani daram sai.
Sai ka ga mu duk a ciki, ba mu san wa riga wani ba. Ɗauke mu aka yi ko Allahu a'lam. Za ku ganku a ciki, ba ku san wanda ya riga wani ba malam. To kiyama akwai wani ababen da yawa malam, wanda Allah yake cewa ku ji tsoron abin da yake gaban ku malam. To akwai irin wannan tsayuwar ta ranar kiyama. Idan aka yi wannan tsayuwar, to mutane za su shiga cikin wani hali, za su ruga su je gurin Annabi Adam ya bada uzuri. Duk annaba su bada uzuri, sai Annabi Muhammad sai ya taka ya je gun Allah. In ya je tukunan Allah sai ya zubar da mala'iku masu ɗumbin yawa su zo su zagaye gurin. Dan haka Allah ce wa yawma tashaqqaqu as-sama bil ghamam wa nuzzila al mala'ika tanzila. Sannan oga kwata-kwata zai zo gurin ba.